Muna kwana da yunwa, wasu lokutan ma sai mu kwana 2 ko 3 ba mu ci abinci ba.
Noma shi ne mafita kawai ga yunwar da ake ciki. A yanzu muna fama da tsanancin ƙarancin abinci.
A unguwarmu gaba ɗaya mu ne kawai ke yin wannan tafiya mai nisa. Duk lokacin da kika zo daji sai ki ji wani tsoro ya kama ki, amma a ƙarshe dai kawai za ki kasada ne ki shiga. Abin da itace zai kawo yana iya kaiwa daga ₦1,000 har ₦8,000. Sai ki ajiye wani domin girkin gida, sauran kuma ki siyar ki sayi abinci da hatsi. Abin da ya sa gonar mu ke can nesa da gari shine a kusa babu sauran gonaki, hakan ta sa dole sai mun je komai nisa.
Yanzu abubuwa sun yi wahala. Muna iya fita gona ne kawai da kamar ƙarfe 10 na safe, kuma dole mu dawo da yamma. Wasu mutane na tafiya tsawon sama da awa 3 a ƙafa kafin su isa gonakinsu.
A ƙarshe dai dole sai kin fita saboda kawai baki da wani zaɓi sai dai ki noma, saboda bayan damuna idan baki noma ba to ba za ki samu abincin da za ki ci ba. Don haka ko ɗan yaya ne ya fi dai ki je ki noma.
We are expecting a difficult time during lean season.
Muna zaton za a shiga wani mawuyacin hali a tsakiyar damunar nan, wanda ya kama daga watan nan na Yuli har zuwa Satumba. Kuma wannan ne lokacin da ake cinye abincin da ake da shi, wanda dama ɗan kaɗan ne. To hakan zai sa mutane su koma awo, awon abincin da za su ci. Abin takaici, mutanen da rikici ya shafa ba su da ƙarfin yin awo. Hakan ta sa dole su takaita abincin da suke ci kullum. Daga bisani kuma hakan na da tasiri ga ƙoshin lafiyarsu.
Impact food and nutritional security.